Wato DEX Screener ba madogara ba ce wurin binciken tokens, musamman tokens waɗanda kake son kai holding nasu domin tunkarar bull run. Ba za ka dogara da DEX Screener ba. Akwai wani analysis wanda suke ce ma bundle analysis, ko kuma in ce whale analysis. Wannan analysis zai taimaka maka wurin nazari na liquidity pool, ka iya gane su wane ne ke riƙe da wannan token in, su wane ne ke da mafi kaso na wannan token in. Abu mai muhimmanci wanda kuma ya kamata ka sani shine whale babu percentage wanda zaka ce mashi ga mafarin percentage wanda yake farawa a kira wallet whale. Yana iya farawa da 0.1% in dai yana ɗaya daga cikin wallet masu riƙe da wannan token in wanda yake da gwaɓi, zaka iya kiran shi whale. Don haka babu wani percentage, misali waɗanda suke cewa wai daga 5% yake farawa zuwa sama, wannan duk maganan bai ma taso ba, saboda zaka ga akwai token inda zaka gani ainihin babban mai riƙe da wannan token in bai wuce 5% ba. To ya zaka yi da waɗanda ke biye da shi? Su kuma me zaka iya kiran su? Duk wanda yake riƙe da token wanda ya san da cewa ana ma iya kiran shi da percentage ko da 1 ko kuma 0.1% ko wani abu makamancin haka, in dai zai iya hawa ga top, to wannan ana iya kiran shi whale. Saboda me? Yana riƙe da wani hannun jari mai gwaɓi na wannan token ɗin, kuma idan har ya cire ko kuma idan har ya daɗa wani abu kai, zai iya taɓa farashin kasuwa, zai iya hawa ko kuma zai iya sauka.